Na rahama, addini ne na tausayi, addini ne na jin ƙai, addini ne na yafiya, addini ne na soyayya, addini ne na girmamawa, addini ne na mutuntawa, addini ne na tarbiyya, addini ne na gaskiya, addini ne da yake shiryar da mutane yadda za su ci moriyar duniya, su ci moriyar lahira. Addini ne da yake kira da a samu duniya mai kyau, a kuma samu lahira mai kyau. Addini da yake kira zuwa ga zaman lafiya da tausayi da rahama da jin kai da taimako da agaji ga dukkan wanda yake buƙata. Arrahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi, masu jin kai, masu taimako, Allah ta'ala yana jin kansu, yana musu rahama, yana tausayinsu. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai na sama da ku ya ji tausayinku. Man la yarham la yurham. Mara tausayi ba a tausayinsa, mara tausayi ba a tausayinsa. Ana samun rahama Allah da afuwarsa da jin kansa da yafiyarsa da gafararsa da kau da kansa, duka idan an tausaya wa na ƙasa. Da haka Allah ta'ala ya wasafa wa kansa da rahama, ya wasafa addininsa da rahama, ya kira manzansa annabin rahama, ya kira addininsa rahama, ya gaya mana rahama, rahama a cikin Alƙur'ani. Ana bincike, masu bincike sun tabbatar cewa cikin Alƙur'ani kalmar rahama ta zo sau 339 a cikin Alƙur'ani, wanda zai nuna maka wannan addini ne mai kunshe da rahama. An sarrafa kalmar rahama a cikin ma'anoni daban-daban. Daga ciki ta zo da ma'anan ko kuma alfi'ilul madi, ta zo a gurare takwas. Daga ciki ƙala la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Ta zo da siga fi'ili mudari'i a waje 15 a cikin Alƙur'ani, wa yarhamu man yasha. Ta zo da ma'anan masdar ar-rahma sau 116. Ta zo da ma'anan ismu fa'il, wato wa huwa arhamur rahimina, a gurare guda huɗu. Ta zo da ma'anar jam'i ko suna har sau 13. Wannan ke nuna mana wannan addini namu kunshe yake, cike yake da rahama. Addini ne na rahama, addini ne da ya kamata masu shi su bayyana siffofi na rahama, su bayyana siffofi na jin kai, su bayyana siffofi na tausayi, domin wannan siffa ce ta Allah. Sunan Allah Ar-Rahman, sunan Allah Ar-Rahim, sunan Allah Ar-Ra'uf. Tausayi da rahama da jin kai siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sana Allah ta'ala siffanta annabinsa da bil mu'minina ra'ufur rahim, ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, kuma ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Sannan Allah ta'ala siffanta abubuwan duk da suke da alaka da ɗan adam na yau da gobe, ya siffanta su da rahama. Daga ciki misali, Allah ya kira musuluncin gaba ɗaya, bayan ya kira annabin da rahama alaihi salatu wassalam, saƙon da ya aiko shi rahama, mai aiken rahama, mai kawowar rahama, abin da ya kawo rahama domin ya yi rahama. Sai kira musuluncin da imani gaba ɗaya cewa shigarsa rahama ne. Ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Wanda ya shigo addini, wanda ya riƙe musulunci, ya riƙe rahamar Allah. Sannan Allah ya kira aljanna da duk abin da ke cikinta gaba ɗaya, Allah ya kira shi rahama. Ya ce wa amman lazina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Waɗanda fuskokinsu suka yi haske, suka yi kyalkyali, suka yi nasha-nasha, waɗannan suna cikin rahamar Allah, za su dawwama a ciki. Allah ya kira hatta ruwan da ke sakowa daga sama, Allah ta'ala ya kira shi rahama. Ya ce wa huwa allazi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi. Allah shi yake aiko iska ta tada ƙura, guguwa ta taso, a ga alama cewa ga rahamar Allah nan tana tafe, shine zubar ruwa daga sama. Sannan Allah ya kira annabta ita kanta rahama ce. Ai ce am indahum khaza'inu rahmat rabbikal azizil wahhab. Koko su ne suke da taska na bayar da rahamar Allah mahaliccinka, wanda yake mabuwayi kuma mai yawan kyauta. Allah ya kira Alqur'ani, sauka Alƙur'ani rahama, zuwan manzan Allah rahama, musulunci rahama. Yace qul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahu.
Ka ce da falalan Allah da rahamarsa, saboda haka su yi farin ciki su ji kai. Sannan Allah ya kira arziki da ke sauka da wadata da ilimi, duk Allah ya kira su rahama. Ya ce qul law antum lam tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ya ce da ku ne, ga gaya musu, da ku ne kuka mallaki taskokin rahamar Allah, da kun riƙe kun hana ba mutane saboda tsoron ka ku tsiyace. Sannan Allah ta'ala ya kirawo nasara da buɗi da yake ba muminai, ya kira shi rahama. Ya ce qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahama. Ka ce wane ne ya isa ya tare ku daga Allah idan Allah ya nufin saukar da wata jarabawa a kanku ko kuma ya nufin ya ba ku rahama? Saboda wannan kalma ta rahama da amfaninta da yadda ta zo, haka Allah ya kira lafiya da yake ba wa ɗan adam a matsayin ita ma rahama ce. Kul ce qul afara'aytum ma tad'una min dunillah. Ku bani labari waɗanda kuke kiran nan ba Allah ba ko suwaye. In aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufin wata cuta ta same ni, hal hunna mumsikatu, hal hunna kashifatu durrihi, shin sun isa su riƙe wannan cuta su ce ba za ta same ni ba ko su suwaye? Aw aradani bi rahmatin, ko Allah ya nufi na da samun rahama, hal hunna mumsikatu rahmatihi, sun isa su riƙe wannan rahamar su ce ba za ta ƙaraso ba? Soyayya da Allah yake sawa tsakanin muminai, Allah ya kira ta rahama. Ya ce waje alna fi qulubil ladzina nattaba'uhu ra'afatan wa rahama. Hatta aure ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Aure ma in babu soyayya, babu tausayi, ai aure ba zai daɗe ba. Aure abin da ke riƙe shi yayi albarka, a yi 'ya'ya, a tsufa ana tare, ai soyayya ce da rahama. Ka auro mace tun da ƙuruciyarta, tun da lafiyarta, tun da haskenta, tun da kyanta, kyan ya ƙare, hasken ya ƙare, ƙuruciyar ta ƙare, lafiyar ta ƙare, me ya rage? Sai tausayi. In ka wurgawa zai ɗauka? In ka ajewa zai so? Ka gama da ƙuruciyar, ka gama da lafiyar, ka gama da hasken, ka gama da kyan, ta zazzage maka 'ya'ya, ta tsufa a hannunka. Gashi aure ba a ritaya, balle a ce ga fanshin shiga gratuity. To in ta tsufan nan, duk da haka riƙe ta a hakan, da tsufan nata, da rashin lafiyar nata, da tarin nata, da tamoji tamojin, riƙe ta a haka. Wannan shi ke nuna halacci, kuma shi ke nuna zuciyarka akwai rahama. To wannan shi sa Allah ya ce waje bainakum mawaddatan wa rahama. Haka nan Allah ta'ala ya ce qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Babanka da babarka, ai riƙe su da tsufan na ai rahama ce. Allah ya sanya rahama a zuciyarka. Wannan dattijan, wannan mutumin, wannan malamin, wannan shehin ya je ya ɗauko mahaifiyata, ya aure ta, ya zo ya zauna da ita, da cinta, da shanta, da suturarta, da maganinta, da abincinta, da lafiyarta, da gurin kwananta, duk yana kansa. Wannan baiwa Allah ta samu ciki na, ta zauna da cikin nan wata 9, cikin zafi, cikin kunci, cikin tsanani, tashi da kyar, zama da kyar, tafiya da kyar. Wata tana amai, wata tana son ta ji wari, wata ta ji ɗoyi, wata ta ci ƙasa. Ta zo haihuwa, ko ta mutu, ko na mutu, ko mu mutu. Ta haihu da kyar. Allah kuma ya sanya a jikinta, ya samar min da madara, ya samar min da nono, ina sha daga jikinta, da idanta, da lafiyarta, da tsokarta, da ƙashinta, da ɓargonta, da jininta. A nan ake tato maka nonon kake sha. Ka shanye mata nono tsawon shekara 2, ta rame, kai tafiya, kai kuka, kai tumbuɗi, kai amai, kai zawo, duk ta gama shan wahala da kai. In kai mai tausayi ne, ai ba za ka ba wannan tsohuwar da tsohon a cikin wahala ba. Duk arzikinka aje a gabansu, Allah sai mayan maka da shi. So da haka shi yasa in ba rahama addini ba zai yi ba, in ba rahama addini ba zai taso ba. Da haka addini ne dukansa rahama ne. Da haka Allah ya kira wannan shi ma rahama. Kariya da Allah yake ba, taufiki da Allah ya maka, kaga dacewa, kaga abin da ya dace, shi ma rahama ce. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. In banda Allah ya so ku, ya muku falala, ya muku rahama, da duk shaidan za ku bi. Saboda shaidan yana da abin da sai ka bi shi in ba kariyar Allah ba. Duk abin da kake so akwai shaidancin da shaidan zai biyo maka ta nan. In dukiya kake so, in mata kake so, in 'ya'ya kake so, in mulki kake so, in girma kake so, in buwaya kake so, ko ta ina shaidan ya san da zai fito maka. To falala Allah ce kawai take kare mu daga sharrinsa da kuma rahamar Allah. Sannan isma da Allah yake bayarwa da kariya da tsari, kana ganin bala'i Allah ya tsare ka, kana ganin musifa Allah, kana ganin laifi Allah ya kare ka. Yace wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Sai an samu rahama Allah ake samun tsari, ake samun kariya daga wannan. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ya ce ban aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa gare ku ba sai dan ya zama rahama gare ku. Rahama ne ga kowa, rahama ne ga komai. Wannan aya ta yabi Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzon Allah. Wannan aya ta yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka aiko shi. Wannan aya ta yabi saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wannan aya ta yabi waɗanda aka kawo wa saƙon, domin saƙo ne daga mai rahama zuwa ga annabin rahama, saƙon ma rahama zuwa ga al'ummar da Allah yake so ya mata rahama. Saboda haka wannan aya ta buɗe ƙofa cewa Annabi alaihi salatu wasalam duk abin da ya zo da shi rahama ne, duk umarnin da ya rahama ne, duk hanin da ya rahama ne, duk abin da ya aikata rahama ne, duk abin da ya ce aikata rahama ne, duk abin da ya ga ana aikatawa bai hana ba, shi ma yana cikin wannan rahama. To wannan rahama ta kowa da kowa ce, amma sai mutane suka kasu kashi uku: akwai muminai, akwai kafirai, akwai munafukai. Su muminai sai suka karɓi wannan rahama hannu biyu, da zuciyarsu suka karɓi wannan rahama, da bakinsu suka karɓi wannan rahama, da ainihin wato gabansu suka aikata wannan rahama, sai suka shiga cikin waɗanda Allah ya musu rahama. Su ko munafukai sai suka karɓi wannan rahama a zahiri, suka yi ƙiyayya ga wannan rahama a zuciyarsu. Da haka sai Allah ya tambalar da su, ya jefa su cikin wato darkil asfali minan nari. Su ko kafirai dama a zahiri ba su karɓa a fili ba, ba su karɓa a ɓoye ba. Da haka sai suka yi asara, ba su amfana da wannan gamammiyar rahama, faɗaɗaɗɗiyar rahama da Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ita ba. Da haka wannan rahama ce ga kowa da kowa, amma muminai sun fi su suka amfana da samun wannan rahama. Don haka muminai za su samu rahama a duniya, za su samu rahama a lahira. Su kuwa kafirai rahama da za su samu shine wato za a ƙyale su idan ba su taɓa musulmi ba. Shi yasa wannan rahama ce ta zo aka kasa kafirai har zuwa kashi huɗu. Akwai azzimmiyu. Azzimmi kafirin amana, garin ku ɗaya, unguwar ku ɗaya, cikin ku ɗaya, ko ɗansa ne kai ko babansa ne kai, bai karɓi musulunci ba amma ɗan ƙasa ne, ɗan gari ne. To ya za a zauna da shi lafiya, ba cuta ba cutarwa? In aka yarjejeniyar zaman lafiya da wannan ɗan garin kafiri, to shi ake kira zimmiyu. Akwai almusta'aminu, shi ma kafiri ne. Almusta'aminu kafiri ne daga wata ƙasa yake son ya zo Najeriya, ko ya kasuwanci, ko ya sana'a, ko ya ga ƙasa, ko ya yawon shaƙatawa, sai aka ba shi biza ya shigo. To wannan da aka ba shi bizan, haƙƙin musulmi ne kowa ya kare shi, ya tabbatar ya shigo ƙasa lafiya, ya fita lafiya. Domin watakila a cikin yawonsa ɗin nan na shaƙatawa da leƙe-leƙe zai iya leƙo musulunci ma, kaga ya shiga addinin musulunci. Da aka cutar da shi cutar da ƙasa ne, cutar da addini ne. Shi ake kira almusta'amin. Sannan akwai almu'ahad, shi ma kafiri ne, amma an rubuta wata yarjejeniya da shi cewa babu faɗa tsakaninmu da ku tsawon shekara kaza, ko tsawon ƙarni kaza, ko tsawon lokaci kaza, ku shigo ƙasarmu, mu shiga ƙasarku, ba cuta ba cutarwa. Wannan shi ma an gan shi yana yawo da wannan takarda ta wannan alkawari da aka yi da shi, ka kowa ya taɓa shi, shi ma wannan ya samu wannan kariya. Sannan kuma akwai da ake kira almuharab ko almuharib, wanda ya yi ɗamara yana yaƙanmu, yana daga nesa yana an tayo mana wuta, mu muna an taya masa wuta. To waɗannan su ne waɗanda ake ɗauki ba daɗi da su, waɗanda suka yi alkawari sai sun shafe musulunci, to wanda ko ba za su iya shafe musulunci ba. To wannan shine wato yadda aka karkasa yadda ake mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, sawa'un mu'ahad ne ko zummi ko musta'amin ko kuma muharib. To kaga ashe rahama ta same shi saboda jinkirin da aka yi masa zuwa wani lokaci. Sannan munafiki kuma shi ma wannan rahama ta same shi ta hanyar yadda in ya bayyana sallah, ya bayyana kalmar shahada, ya bayyana musulunci, ba mai taɓa shi. Sai an je lahira, Allah sai ya ce ƙarya yake, a zuciyarsa babu musulunci. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Da haka wannan rahama mu riƙe ta kankan. Akwai dalilai, akwai abubuwa da dama da suke sa a samu wannan rahama waɗanda Allah ta'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani. Daga cikin abin da ke sa a samu rahamar Allah akwai imani, akwai hijira, ƙauracewa abin da Allah baya so, akwai kuma taimakon addinin Allah ko da rai ko da dukiya ko da lokaci ko da ilimi. Duk damar da Allah ya baka, ka taimaki addinin Allah ko ka taimaki bayan Allah da ita. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa waɗanda suka yi imani Da waɗanda suka yi hijira, suka yi jihadi a tafarkin Allah, waɗannan su suke ƙaunar rahamar Allah, kuma Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Daga cikin abin da ke kawo rahama, biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kula da sallah, da fitar da zakka, da umarni da kyakkyawa, da hani da mummuna. Allah ta'ala ya ce muminai maza da muminai mata shashin su masoya shashi ne, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga manzon Allah. Waɗannan Allah zai musu rahama. Hakika Allah mabuwayi ne mai hikima. Daga cikin abin da ke sa a samu rahamar Allah akwai haƙuri. Allah ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri, waɗanda idan musifa ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Mu na Allah ne kuma ga Allah za mu koma. Allah ya halicce mu, ya mallake mu, yake gudanar da mu. In mun ƙare rayuwar mu, gurinsa za mu koma. Don haka faɗar haka ya nuna ka yarda da wannan kaddara, mai daɗi ko mara daɗi. Sai Allah ya ce waɗannan salatin Allah da rahamarsa ta tabbata a gare su, kuma su ne shiryayyu. Daga cikin abin da ke sa a samu rahama Allah, yin afuwa da gafara da kau da kai. Ba ko da yaushe kake da ƙarfi sai ka yi amfani da shi ba, ba ko da yaushe kana da ilimi sai ka rama ba, ba duk yaushe aka cuce ka ko aka zage ka ko aka ci mutuncinka sai ka rama ba. Ka kau da kai, kai watsi da abin. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Saukan wannan aya, wani ne a gidan Sayyidina Abubakar yake ci, yake sha, yake sana'a. Abubakar yake ciyar da shi, Abubakar yake shayar da shi, Abubakar yake masa sutura, Abubakar ya bashi gurin kwana, Sayyidina Abubakar ya bashi sana'a. Amma da aka tashi za a wa Nana Aisha kazafi, har da shi a ciki. Abin ya damu Sayyidina Abubakar, ya ce yanzu kai, duk abin nan da nake maka sai da ka shiga cikin masu yi wa ‘'yata ƙazafi. To daga yau da cinka da shanka da suturarka da gurin kwanaka, sana'a ka duk na rufe. Allah ya ce a'a, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce a afuwa, a kau da kai, kuma ba kwa so ne muku gafara? Abubakar ya ce ni ya ce na yafe maka, zo in ƙara maka abincin da kake ci a ƙara, sutura a ƙara, ruwan shan a ƙara, gurin shan a ƙara, albashinka a ƙara. Saboda Allah ya nema masa afuwa, ya ce ka yafe masa. Ku ba kwa son kuma kun mun abu ku zo ku ce kuna neman gafara ta in yafe muku. Mutuwa a tafarkin Allah yana cin abin da ke kawo samun rahamar Allah. Allah ya ce in za a kashe ku, lalle da za a kashe ku a tafarkin Allah ko ku mutu, da gafara Allah, gafara daga Allah da rahama ya fi alheri daga abin da suke tarawa. Riko da Allah, riko da igiyar Allah, riko da addinin Allah, taimakon addinin Allah. Allah ta'ala ce amma waɗanda suka yi imani da Allah, suka riƙe Allah kankan, waɗannan Allah zai shigar da su cikin rahamarsa da falalarsa, kuma Allah zai shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Takawa tana cin abin da ke kawo samun rahamar Allah. Allah ta'ala ce rahama ta yalwaci dukkan komai, zan rubuta ta ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Daga ciki akwai karatun Alƙur'ani da sauraron karatun Alƙur'ani da shiru tsit in ana karatun Alƙur'ani. Allah ta'ala ce idan ana karanta Alƙur'ani ku yi sauraro zuwa gare shi kuma ku yi tsit domin ku samu rahama. Tsayuwar dare tana kawo rahamar Allah. Allah ta'ala ya ce wanda ya tsama ya kasance wato yana tsayawa da daddare da ayoyin Allah, yana karanta su, yana sujjada, kuma yana jin tsoron gamuwa da Allah a lahira, kuma yana ƙaunan samun rahamar Allah. Wannan shi ake samun rahama Allah da shi. Allah ya mana rahama. Sulhu tsakanin mutane da daidaita tsakaninsu yana cin abin da ke kawo rahama. Allah ta'ala ya ce hakika muminai yan uwan juna ne, ku kyautata tsakanin yan uwanku kuma ku ji tsoron Allah don ku samu rahama. Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ce ya ku bayina da kuka cuci kanku, kuka yi laifuffuka iri iri, la taqnatu min rahmatillah, ku ce kun tuba, kada ku fidda rai, kada ku fidda tsammani daga samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata aynin wa aslih lana sha'anana kullahu la ilaha illa anta. Allahumma lakal hamdu kulluhu. Allahumma la qabida lima basatta wala basita lima qabadta wala hadiya liman adlalta wala mudilla liman hadaita wala mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima a'taita wala muqarriba lima ba'adta wala muba'ida lima qarrabta. Allahumma absut alaina, Allahumma absut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Allahumma nas'aluka an-na'ima al-muqima allazi la yahulu wa la yazulu. Allahumma nas'aluka an-na'ima al-muqima allazi la yahulu wa la yazulu. Allahumma nas'aluka an-na'ima yawma al-'ayla wal amna yawma al-khawfi. Allahumma inna a'izu bika min sharri ma أعطيتنا ومن شر ما منعتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله.